قدري ومقدار العظيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Alhamdulillah, mune wa Allah godiya da ya haɗa mu a wannan yammaci na 15 ga wata na watan 5 shekara ta 2026. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki mana albarka cikin abin da za mu karanta saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma yau za mu yi hutu insha Allah ta'ala. Yau muke sa rai za mu rufe zaman karatu gaba ɗaya, sai kuma Allah ya kai mu bayan sallah insha Allah ta'ala. Allah ya karɓa mana wanda muka yi daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuma bisa kuskure muna roƙo Allah ka yafe mana saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin. Amin.
Kuma wannan lokaci da za mu shiga mai matuƙar muhimmanci da daraja, to Allah ka ba mu albarka da alkhairin da yake ciki.
Amin.
Allah ka sanya mu a cikin waɗanda ayyukansu zai zama karɓaɓɓe.
Amin.
Domin lokuta ne masu matuƙar muhimmanci ko?
Lallai kam.
Allah da kansa yana gaya mana haka a cikin Alƙur'ani, yana ce mana wal fajar, sai ce wa layalin ashir. Girman su ya isa gurin Allah. Allah da ya tashi rantsuwa ya da lokacin alfijir ɗin wannan kwanakin da kuma dararensu. Tunda lokaci guda biyu ne. Akwai lokaci na asubahi da lokaci na dare. Shi yasa sai ya ce wal fajar, sai ya ce kuma wa layalin ashir. Ma'ana ya rantse da safiyarsu, ya kuma rantse da dararensu. Kai ka san lokacin da Allah ya ce ne rantsuwa da shi, ai darajarsa ta isa.
Lallai kam.
Ta isa. Ai yana daga abin da yasa ake gani girman shugaba ya daɗa fita a kan ragowar annabawa, saboda shi Allah rantsuwa yake da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce masa la'amurka, na rantse da rayuwarka ya Rasulullahi.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi
Wannan kadai zai nuna ma rayuwar manzon Allah darajarta ta isa, tunda har ta kai Allah ya rantsuwa da ita. Allah bai taɓa rantsuwa da rayuwar wani ba. Yana da dama ya rantse da kowa, ai bai taɓa rantsuwa da rayuwar wani. In kalli wani annabi ya ce ya rantse da shi ko da rayuwarsa, to na me Allah ba ya yi. Amma annabi Muhammadu zai ce masa la'amurka, ina rantsuwa ya Rasulullahi da rayuwarka, na rantse da rayuwarka.
Sallallahu alaihi
To haka Allah madaukakin sarki rantsuwa da wannan darare. Darare ne da ya kamata a miƙe tsaye a bautawa Allah, a roƙi Allah buƙatu da damuwa. Duk ɗan Najeriya in ka kalle shi yana cikin buƙata da damuwa.
Salam.
Ɗaiɗaiku ne wanda in ka kalle su kai ka san to ƙalau suke, ba ma zancen ka ce suna cikin wani damuwa ko malam Musbahu. Eh, to ai akwai waɗanda su ba ka ma buƙatar ka ce a dama suke ko a damu. Yawwa, ai shine yanzu ana ka ce a tura wakilci na matsalolin 'yan Najeriya, ai kaga ba za a tura malam Mutaka ba. Ah, ko to yanzu Adamu za mu tura Adamu ne? Eh, shi ne ban sani ba. Ka gani? Amma an ka kalli majabaki kai ka san in an tura ya san halin da rayuwar Najeriya take ciki. Ko?
Lallai kam. Subhanallah.
Ya ma manto littafin a wani guri daban. Ya to ba littafin. To Allah ya laddafa majabaki. Allah ya kawo mafita. Allah ya kawo sauƙi. Saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama.
To saboda haka almuhim, Najeriya na wai wato duk 'yan Najeriya ana cikin damuwa. Kullum nakan maimaita wannan, dole mu sa ƙasar mu a addu'a. Babban abin da zai daɗa bayyana maka da tashin hankalin da Najeriya take ciki, rannan muka ji sanarwar wani minista, tsohon minista, ya saci biliyan 83.
Hasbunallah.
Ko? Biliyan 83. Ana gama a satin sai ga wani mai biliyan 500, shi kuma yaro ne. Dan ni da na ga hotonsa ba babba ba ne ba ko? Na biliyan 500. Wancan biliyan 83, wannan biliyan 500, miliyan dubu sau 500,000.
Inna lillahi.
Kai. Rabin tiriliyan. Ita ma kuma. To, Allah mun tuba ka yafe mana. Biliyan 260. Kaji. Wai an ciyar da ɗalibai ana tsaka da hutu kuma. Wai ana hutu ba aka ciyar da su. Eh? Yi ita ce mai dabino ko? Ko ba haka na ji ana ce mata ba? To wallahi malam, Najeriya addu'a take buƙata.
Lallai kam.
Najeriya a rikice take ne. Kawai matsayuwar shine a yi mata addu'a. Allah mun tuba, Allah ka ba mu shugabanni na gari.
Amin.
Saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu Amin.
To mu je majabaki.
Wa in sha wa fi riwayatin.
Yace a cikin wata ruwaya kuma bayan wannan, to dama muna magana ne akan abin da ya shafi abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni da kuma wanda manzon Allah ya hana.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ko? To mun gama faɗan na umarnin, sai muka zo kuma zancen na hanin. To daga ciki akwai waƙoƙi na shirme da saɓan Allah. Wannan kai tsaye haramun ne. Kuma Allah ya gaya mana haka Alƙur'ani, ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Yace mawaƙa da ka gansu batattu ne suka fi bin su. Kai tsaye Allah ya faɗa. To amma dan Allah ya ware cewar akwai mawaƙa na kirki, akwai kuma wanda suke mawaƙan da ba na kirkin ba, batattu. Sai ya ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna.
Ma la
Ice bayan ya faɗe su sai ya ce to mu sani akwai mawaƙan da su kuma bayan waɗannan su kuma mutane ne na gari, ko waɗanda su ba sa cikin waɗannan. To mawaƙa ko masu yabo iri biyu ne.
Na'am.
Masu yabo mawaƙa kala biyu ne. Akwai masu yabo wanda isar da saƙon Allah suke yi, su ne masu yabo da waƙa mai kyau.
Na'am.
Akwai kuma mawaƙa masu waƙa ta haramun, su ne waƙoƙin batsa, waƙoƙin motsa sha'awa, waƙoƙin da ba su da alaƙa da addini. Su kuma a namu na masu kyan su ma sun rabu. Akwai wanda suke yin waƙa isar da saƙon addini kamar wasu abubuwa na karatun musulunci da makamancin wannan. Akwai kuma wanda suke yin yabo na manzan Allah, su yabi Annabi Muhammadu, su yabi bayan Allah, su yabi mutane na kirki.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan su kuma nau'in, to su ne nau'in mutanen da suka rayu da manzan Allah, wanda suka yi manzan Allah waƙa, suka yabi Annabi Muhammadu, kuma suka je duk inda suka je, suka kuma samu duk abin da suka samu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma dukkaninsu in za su yaban waɗannan bayan Allah tun daga kan sahabbai zuwa ƙasa, za ga sharaɗin yabansu, za ka ga sai sun zaɓi kalmomin da suka fi cancanta su faɗa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba sa yi da kowanne kalmomi. Shi yasa idan mawaƙi bai zama malami ba ko bai je gun malamai ba, to zai yi zantukan da a cikinsu da ƙoƙarin yabo kuma ya taɓa alfarma wanda yake yabo.
Lallai kam.
Domin yaban da za ka yi wa sarkin garinku ba za ka yi wa Annabi Muhammad irinsa Yaban da za ka yi wa sarkin garinku ba za ka yi wa sahabbai shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole kowanne yana da irin nasa. Shi yasa lokacin da wato Imamul Busiri ya yi alburdarsa, da ya ɗauko alburdarsa ya kawo wa mahaifiyarsa, wanda baiti 160 ne a ciki, baiti 160, kamar yadda yake cewa abiyatu ha qad atat sittina ma'a mi'atan farrij biha karbana ya wasi alkarmi ko.
Na'am. 60.
To wannan baiti 160 da ita bayan ya tashi daga jiya, mawaƙi ne na gidi, bayan ya tashi daga jiyar rashin lafiyar da mafarkin da manzo Allah ya yi da zancen bargon da manzo Allah ya bashi duka, sai yayi alburda wacce ake ce mata alburda mayafi ko albur'a magani ko waraka. Waraka. Sai yayi ije kai wa mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ya je da murna da farin ciki, ya ce ga littafin da ne na yaban manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da ke ta ma sufiya ce, da ta kalli littafin na Alburda sai ta kalla, sai ta ce, to ka yi ƙoƙari, amma ni gaskiya bai burge ni ba. Bai burge ki ba? Eh. To me ya faru? Ta ce yanzu za ka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma i zama wasulan da ka ƙare da su duk kisara ne, wasalin ƙasa ne, annabi fa kake yabi. Ka ji ba abin da ya janyo mata. Domin ka ji taka cewa ki aminta za kura ji ranin bizi salamin mazatta da ma'anjara min muqlatin Bidani.
Bidani.
Ka ji wasalin ƙasa ne. A mahabbatin riya min tulqa'i kazi da zai ba annabi ya kamata ya nemi malami guda biyu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Idan da Hausa zai ya nemi masanin Hausa, duk kalmar da take da harshen damo take ba da mai kyau da mara kyau ba a jingina annabi ita.
Lallai kam, sallallahu alaihi
Ba za ka yi ba annabi da wannan ba. Duk wani girmama da za ka yi annabi ba a ɗaukan kalmar dabbobi a jingina manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Ka san idan sarkin garinku ne fito sai ka ce gafara ga zaki na. Wannan girmamawa ce. Shugaba ya huce nan gurin. Ana zancen annabi ake zancen wani zaki?
Lallai kam.
Ba a wannan zancen. Ai zakin idan ya ga saƙon annabi ma yake gani ya firgici.
Ƙwarai da gaske.
Safina ba haka aka yi da shi. Manzo Allah ya ba shi saƙo ya je ya kai wani gari. A cikin tafiyarsa a cikin ruwa kawai sai jirgin ruwan sai ya ɓalle, sai ya riƙe allon jirgin ruwa ya koro shi, ya durƙo sai da ya fito da shi gefe. Yana fitowa ya ga ƙaton zaki a gabansa sai ya firgici. Yana yo kansa kawai sai ya buɗe takarda, sai ya ce masa ya Abal Haris.
Na'am.
Ana cewa zaki Alharis.
Na'am.
Ya Abal Haris, ana safinatu rasul Rasulallah.
Sallallahu alaihi
Kai wannan zaki shiga taitayinka, ni ne Safina, dan aiken Annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Wannan saƙon bai faɗa. Ice wallahi daga lokacin da na faɗa, ice sai zakin ya turje a gabana. Da ya turje kawai ya ɗan kai ya kalle ni, ice sai na shiru, sai na ce masa na bata hanya, ga inda za ni. Ice zakin nake bawa labari. Ice kawai sai na ga yana dangaza ta, ina tafe yana bi na, ina tafe yana bi na, in zan kauce hanya sai ya zo ya daki gefe na sai ya saita ni.
La ilaha
Ice duk hayaniya da dabbobin jeji masu cizo da cutarwa, ice sai da ya raka ni ya fitar da ni kan hanya. Ice sannan zakin ya durƙusa i kafarsa da baya, ya ɗago ya kalle ni. Na ce na fahimci jinjina yake min, amma na san annabi yake wa jinjina. Ba jinjina ba ta bace ba, ta shugaba ce jinjina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah yake wa jinjina. Ice kawai da yayi sai na ga ya juya ya tafi, ni kuma ne tafiya ta. Yace kuma da na dawo sai da na gaya manzo Allah sallallahu Yace kaji kaji yadda muka yi da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce har jinjina sai da na faɗa manzo Allah. To kuma dama ya kamata ya faɗa ko?
Lallai kam.
Domin saƙo ne aka bashi ya gaya wa manzo Allah ga halin da ake ciki na kaza.
Ƙwarai.
Shi wannan Safinar
Na'am.
bawa ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yantar da shi, kamar in ban manta ba kamar na Sayyida Khadija ne ko ɗaya daga cikin matan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Na ɗaya daga cikin su ne. Sayyida Safina da aka yantar da shi, shine wata rana ya ga manzon Allah ya ɗauko kaya masu yawa, sai ya karɓa ya riƙe manzon Allah. Ya ɗora a nan, ya ɗora a nan, ya ɗora a nan, ya ɗaga kawai sai manzon Allah ya dafa shi ya ce anta Safina.
Sallallahu alaihi
Ya ce kai, wannan ƙarfi naka kamar jirgin ruwa.
Dai.
Ice daga ran da annabi ya sa min Safina, ice wallahi ban taɓa ɗaukan kaya duk yawansa in ya makale a jikina na miƙe da shi. Ka san jirgin ruwa haka yake.
Ƙwarai.
Ai wata 6 a neman lodi kuma ya miƙe ya hauro ya tafi sa. Ice wallahi daga ran da annabi ya ga yin wannan sunan, duk kayan da aka zo da shi duk yawansa inda ya sami inda ya makale a jikina, ice to ni kuma zan me zan ɗaga da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda annabi ne sallallahu alaihi wasallama, annabi ne ya faɗa masa kuma annabi ne ya saka masa wannan abu.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
To babban buƙata shine wato kyautata zancen da za ka yi wa manzan Allah. Duk maganar da za ka gaya annabi, to ka zaɓo zance mai kyau.
Sallallahu alaihi
Kaga shine wannan babban misali nawa na Imamul Busiri ko?
Na'am.
Kuma dai haka bayan Allah suke. Ko yabo wani zai yanzu wata rana sai na Ali Ya taɓa sai da Fadima, Allah ya ƙare da gare ta, wasu baituka.
Amin.
Kawai shigowa gidan, yana shigowa sai ya ganta ta ɗau aswaki tana yi. Tana ɗaukan aswakin nan kawai sai kishi ya motsa sai na Ali. Ya ga yau ga wani abu a bakin Fadima ina tsaye. Kawai ya kalle ta, ya kalli shi aswakin. Sai ya ce masa hazita ya udul araki bi tsagriha. Yace amma khifta ya udul araki araka law kunta min ahlil qitali qataltuka ma faza minni ya siwaka siwaka. Yace kai, wannan aswaki yau ka rabauta, yau ga aswaki a bakin yar Annabi Muhammad Kai, wannan aswaki, sunan aswakin arak, sandan udul arak ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai, wannan aswaki yau ka rabauta, amma kuma mamaki ka bani, amma khifta yanzu baka ji tsoro ba ya kai ya udul araki araka, kana bakinta kuma ina kallon ka, ya kamata ka faɗo daga bakinta. Saboda me? Saboda ina kallon ka. Sai ya ce wallahi kai wannan sandan na arak, wallahi da ana yaƙi da kai, ya ce to da ni zan yaƙi da kai, da sai na yaƙe ka, domin ka rabauta ko ka shiga bakin wacce irin ta babu wata kamar ta a duniya. Wata kamar ta ice babu kamar ta a duniya. Aiko yana faɗa mata haka, ita ma sai da faɗi ma kawai sai ta zaran masa nata. Ita ma sai ta ce masa anta Ali wa khairul bu'ulatu kullaha ba'da an-nabi wa khairu man wadi alhasa ahabbtuka hubban la yuqasu bi mislihi fa anta liqalbi wasururu nasibi zawji aliyun sayyidun wa muqaddamun bil fadli wat taqwa wa husnul khulqi.
La ilaha illallah.
Sai ta ce masa lalle haka yake, ga Aliyu mafi alherin mazaje. Duk wata mace ba ta yi sa'a miji kamar mijina ba.
La ilaha illallah.
Take gayawa imami gaba da gaba.
Imam. Ya Imam.
Sai ta ce ba adan nabi, kai bayan annabi fa ni ban san khairu man wada al'asa, wani mafi alherin wanda ya taba ƙasa bayan kai ba. In dai bayan annabi ne to ba kamar mijina. Wannan faɗi ma Allah ya kare yadda gare ta.
Amin.
Ita take faɗi. Ta ce a hababutuka hubban la yuqasu bi misli. Ta ce wallahi na so ka so irin sanda ni ban san da wani abu da za a auna wannan ƙaunar ba. Fa anta liqalbi wasururu nasibu. Ta ce kai alikai ne fa mai rabon zuciyata, zuciyar nan ta same ka, ka karɓe ta, kai ne mai rabanta. Mijina Aliyu abin gabatarwa a falala da tsoron Allah. Ai tana direwa, shi ma sai ce bari in ɗan ƙara miki ɗaya. Sai ce Fadima tu hubbi hubbiki fil fu'adi muqimun.
La ilaha.
Yace Fadima, san ki fa a zuciyata matabbaci ne wallahi. Ki sani irin san da nake miki ba ne wata ya irin sa. Ma dama fi sadri lahu tanzimu. In dai kirjina da zuciyar da take kirjina tana buga, to Fadima da ke take bugawa a cikin ta. Wannan sai ka ce tsakaninsu su wari kalmomi na yaban juna. To ya kake ji idan mun zo kuma ya Aliyu ba Annabi Muhammadu, ko ya Fadima ta ce wa manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ka san abin da za ta faɗa, kai ka san ba ƙaramin abu ne ba.
Lallai kam.
To duk wanda zai faɗi magana akan shugaba yabo sai ya zaba.
Sallallahu alaihi
Shi ne sharadi.
Na'am.
Shi yasa sai da Amina, Allah ya ƙara yadda gare ta, da kanta lokacin da ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ma ta yi manzon Allah waƙa, ko ina yawan faɗan baituka da take ce masa in sahha ma ra'aitu fil manami fa anta mab'usun ila al anami tub'asu fil hilli wal harami tub'asu bit tauhidi wal Islami dinu abakal barrul ibrahimi fallahu anhaka anil asnami.
Amin.
Tace wallahi abubuwan da na dinga gani a kanka ya Rasulullahi kafin ka zo duniyan nan na ban mamaki.
Sallallahu alaihi
To in dai abubuwan da na gani suka zama sun tabbata, to kai Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Fa anta mabu'usun ila al'anami, kai abin aikuwa ne zuwa halitta Allah duka. To ai ta ga me ta gani ko?
Ƙwarai da gaske.
Duk wani annabi da ya isa na annabin Allah sai da ya zo gaban sai da Amina ya durƙusar da kansa gaban ta.
Kuma da ya zo gabanta bai zo da rawanin annabi ba. In Adamu ne, cewa yake Adamu ne.
La ilaha.
In Nuhu ne, Nuhu ne. Dan ba a sarki gaban sarki.
Ƙwarai da gaske.
Ba kuma a sarki gaban mahaifiyar sarki, domin mahaifiyar sarki ce a zaune. Dole sarki ya cire rawaninsa domin akwai shugabansa a gurin. Shi ya saka duk annabin da ya zo gun sai da Amina sai ya ce, sunana Adamu, na zo in miki bishara. Sunana Musa, na zo in taya ki murna. Sunana Isa. Me ya saka ba su ce annabi Isa Annabi Musa ba? Allah ma ba zai ba su su yi haka ba. Kuma in aka yi haka a gaban annabi ya zama wani zance daban, ya zama wani zance daban. Ta ce to in dai duk abin da na gani ya tabbata, to Allah zai aiko ka zuwa ga halitta. Kuma sai da Amina ta fitar da wani zance na gaibiya, ta ce tub'asu fil hilli wal haram, Allah zai aiko ka cikin garin Maka da wajen garin Maka, ma'ana zai turo ka annabin duniya duka, kuma zai turo ka akan addinin babanka Annabi Ibrahimu. Kuma haka aka yi. Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ma ya gaya mana, ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasaraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin, ko?
wala nasrani
Inna awlan nasa bi Ibrahima, sai ce lallazina tabu'u, ko? Wa hadha an-nabil min ummi. Mafi cancanta da wannan annabi, Annabi Ibrahim, su ne wanda suka yadda da Allah kuma da wanda suke bin annabi Muhammadu.
Sallallahu
Amma Yahudi da Nasara da suke cewa Annabi Ibrahim nasu ne, ba nasu ba ne, mutukar ba su bi addinin Annabi Ibrahim din ba. Wannan baituka ne da me shi ta yi masa sayyidawa Sayyida Amina. Kaga kenan da akwai haramci, ƙila da Allah ma ba zai bar sai da Amina ta yi ɗanta ba. Amma kaga da kanta ta yabe shi. Haka sai da shi ma utiyo manzon Allah yana gurin Halimatu Sadiya, sai ta fito da shi ta riƙe manzon Allah ko a baya ko ta riƙe hannu ko ta kalli manzon Allah, ta yi masa baitukan ya rabbi ibqi lana Muhammadan hatta arahu yafi an wa murada, summa arahu sayyidan musawwidan wa kabut a'da'ihi ma'an wal husada wa dil izzi yadumul abada. Ya Ubangiji, ka raya mana annabi Muhammad har mu ga ya girma ya zama shugaba abin shugabantarwa.
sallallahu alaihi wasallam
Ya Allah, ka hallakar da me makiyansa da masu yi masa hasada.
Amin. Amin. Amin.
Ya Allah, har abada. Ya Allah, ka bashi ɗaukaka madawwamiya har abada. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan kullum ina maimaita ta ko?
Ƙwarai kuwa.
Baituka ne masu daɗi nawa na sai da ma'u.
Na'am.
Ya Allah, karaya mana Muhammadu har mu ga ya girma ya zama shurayi ko ya zama shugaba abin shugabantarwa. Ya Allah, ka hallakar da makiyansa da masu yi masa hasada. Ya Allah, ka ba shi ɗaukaka madawwamiya har abada. Sallallahu alaihi wasallama. Wannan fa baitin sai da ma'udi haka take yi wa manzo Allah yana gurin Halimatu Sadiya, saboda ita kanta ta ga wannan akwai ajiyar Allah.
Ƙwarai da
Ya Allah, ga annabi Muhammad, ka raya mana shi, ka sanya shi zama shugaba abun shugabantarwa. Kuma manzo Allah ya rama mata wannan alheri.
Na'am.
Dan da aka je yaƙin Hunainu, da aka kamo ta, manzo Allah ta ce a nuna mata ina manzon Allah yake. Aka kai ta, ta ce ka gane ni? Yace ban gane ki ba. Ta ce ni ce Shema'u wacce nake goya ka a gurin Halimatu Sadiya. Kai yanzu wacce ta ga annabi wannan, ai ka san ta girmama ita ma wallahi.
Ƙwarai da gaske.
Ta ce wacce nake goya ka a gurin Halimatu Sadiya, kuma har nake maka baituka, ka tuna ma wani lokaci da na goya ka har na faɗi na ji ciwon guri kaza, kai mun kaza. Ice haka ne, in ga ciwon. Tana nuna, ice Halimatu ce, ice Shema'u ce. Kawai maza Allah ma ya fi na bayan sai ya cire ya shimfiɗa, ice Shema'u zauna gurin nan gurin. Ta zauna, ya kalle ta, ya ce jama'a ku zo ku gaishe ta.
La ilaha.
Ita fa an kamo ta a baiwa, yanzu ga ta ta zama sarauniya. Sarauniya tana zaune, an shimfiɗa mata ne mayafin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An shimfiɗa mata, manzan Allah ya ce abu a gaishe ta, a gaishe ta. Manzan Allah ya ce Shema'u, faɗi me kike so in miki yau in rama miki abin da kika yi min a can garin. Ta ce ya Rasulullahi, so nake yi ka ‘yantar da ni da duk wanda nake so.
Manzo Allah ya ce na yadda, ki je, mun gama rabo, ko a gurin wa yake, duk wacce kika gani ki nuna ta, ni na yance ta, zan fanshe ta da kuɗi na. Ta dinga nuna mata da makota, in ta san ki a unguwar ma a garin sai ta ce ga wancan ma.
Allahu akbar.
In dai ta san ki sai ta nuna ki an sako ki. Aka gama yantarwa, ya ce to zabi, za ki bi ni mu tafi Madina da ke ko gida za ki? Ta ce ya Rasulullahi, abin nan tafi gida. To ragowar suna hannun mutane, sai wasu daga dattijan garin sai suka zo gurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya Rasulullahi, an kawo ka garinmu Banu Sa'ad. To tun ga me aka yi wa Shema'u ko?
Na'am.
Shi ma sai wasu dattijan gari da aka kama sai wasu ka zo. Ya Rasulullahi, to an kawo ka mai girma mai alfarma, Halimata Sadiya ta kawo ka garinmu, kuma ka rayu garinmu cikin mutunta da girmama, duk mun ƙaunace ka mun so ka. Yanzu ma ya Rasulullahi ba san ka neman me ba. Za mu roƙe ka alfarma saboda girman abin da muka yi ma na mutuntawa. Ya Rasulullahi, ina roƙonka mu ma yadda aka yi wannan mu ma a ‘yantar da mu. Sai manzo Allah ya ce masa to an riga an gama rubu, amma ka je duk wani wanda ike Banu Hashim ya samu rabon bawa ɗan ƙabilar ku, ɗan cikin ku, to ku ce na ‘yantar da shi ya dawo cikin ku, na bashi ‘yancinsa. Ya je duk wanda ike Banu Hashim ya samu bawa daga wannan yaƙin da aka yi aka ce an ‘yantar da shi ya fito. Shi kenan sai mutanen Madina suka zo, sai suka fashe manzo Allah da kuka. Ya Rasulallahi, to yanzu menene bambancin mu da Banu Hashim? Ai yadda zaka ce wa Banu Hashim ka ba su dama, ya Rasulullahi mu ma ka sa mu cikin Banu Hashim. Abinda ka ce yan Banu Hashim mu ma faɗa mana, to kuma na ce ku yantar da su. Suka dinga fito da nasu ba suna ku tafi da yancin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Manzo Allah ya yantar da waɗancan, to kuma mun yantar da ku. To daman da mutum 12,000 aka tafi, 10,000 mutanen Madina, 2,000 mutanen Makka. Kuma yin mutanen Makka su ma sun samu. To ka san wannan hijabin yana nan na cewar har yanzu da yana nan a sunansa na baya. Ai kawai sai wasu daga ciki suka ce gaskiya ba su ba da nasu ba, su ba za su ba da me nasu ba, daga wasu daga mutanen Makka. Bayan sun faɗa shikenan sai manzo Allah ya ce to wanda ba za su bayar ba, wasu ruwaya suka ce masallaci manzo Allah ya faɗa, ya ce wanda duk aka kama ba zai bayar ba a yi cinikinsa, ni zan biya kuɗinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan husnul ahadi ne fa na manzon Allah. Ya zauna a garin ya sun zo sun yaƙi annabi, kuma daga baya manzo Allah ya ce duk ku je na yantar da ku. Salawatullahi wa salamuhu alaihi.
Amin.
To ba abin da ya fi annabi daɗi fa. Eh, daɗi dai a faɗa a ji daɗi annabi ne, a gani annabi ne, a saurari zance na annabi, ba abin da ya fi shi daɗi. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dukkanin sahabbai da suka zauna da annabi haka suke wannan ƙoƙarin. Kowa za ga yana iya ƙoƙari wajen me? Wajen yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hassan ibn Sabit, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wannan yake saka masa mimbari a masallaci, sai manzan Allah ya ce hau kan mimbarin nan. Manzan Allah yana zaune ya ce to Hassan a yabe ni. Hassani yayi ta yaban annabi, yayi ta yaban annabi, shugaba na jin daɗi. Ran manzan Allah tana fari. To ai duk wanda aka yabe shi dole ya ji daɗi.
Lallai.
To balle kuma shi annabi duk yaban da aka yi ya ma huce nan. Shi ba zancen a ce wai kayi ƙari, a'a ya huce nan. Kai da baka kai ba in an zauna an yabe ka a yi maka ƙarya kana ji a gaban ka, ka san ƙarya aka yi maka, baka je gun ba kuma kana jin me daɗi a ranka. To ina kuma ga shugaba wanda duk abin da aka faɗa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ba wai ya ma huce me, ya huce nan gurin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ga kisar wannan sahabin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Ka'ab ibn Zuhair ko?
Na'am.
Wanda yi wa manzo Allah zambo, aka je aka taho da shi, manzo Allah ya izini a kamo shi, duk inda aka gan shi a kawo masa shi a kashe shi. Dan uwansa Bujairu shine ya je ya gaya masa, ya ce to wallahi manzo Allah ya izini kanka, duk inda aka gano ka sai an kaso ka an kawo ka. Ya salallako, ya salallako, ya to gurin manzon Allah da asubahi, ya yi shiga ninja, ya rufe fuskarsa sai idansa, ya zo ya zauna. Manzon Allah yana fitowa ya ce masa ya Rasulallahi, Yanzu da Ka'abu zai zo gurin ka ya nemi yafiya da afuwa, za ka yafe masa? Sai manzo Allah ya ce ko kai ne Ka'abun kuwa? Kaga an bashi labarin kansa. Shi a zatansa annabin ma ba zai gane shi ba. Yace ko kai ne Ka'abun kuwa? Ko kai ne Ka'abu? Yana faɗe sai manzo sai ya ɗauki wannan baitukan, an bi ta anna Rasulallahi aw adani wal afu inda Rasulallahi mamunu la ta'khudhanni bi aqwalil wushati walau kasurat fi al aqawilu. Yace ya Rasulallahi, kar a kama ni da laifukan da aka dinga zantaka a kaina kansu. Lalle na san zunubi na yana da yawa, ko mutane sun yi maganganu a kaina. Ya Rasulullahi, kar a kama ni. Ya Rasulullahi, a yi min afuwa, kar a riƙe ni da wannan. Yayyabo, yayyabo, yayyabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina yawan faɗi har ya zo inda manzon Allah ya mai gyara ko? Yace fa inna Rasulallahi la sayfun yustada'u bihi wa hannadun min suyufil hindi maslulu. Cewa i manzon Allah takobin Indiya ne. Manzon Allah ya dakatar da shi, ya ce masa ni ba takobin Indiya ba ne, ni takobin Allah ne, zararriya, zararriyar takobin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana gama fa manzo Allah wannan fa malamai sun ce ko kalmar shahada bai karɓa ba, iyo manzo Allah ya ce mayafin su ya bashi. Shi yasa da wannan ake halatta me liki ko inda kana da ɗan abu a hannunka da ɗan dama, don ana yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a daure ai me A daure a liƙa.
Halika.
Eh, malam mutala, ai maulidin ka mun ga an sha liƙi fa. Eh mana ko malam, ai malamin malam ta ko ai an yi liƙi. Malam mutala ya maulidi an sha liƙi. To Allah ya ƙara albarka.
Amin.
Haka ake so, inda dama a yi liƙi in za a yaban annabi. Wallahi wato kunya muke ji mutanenmu ko ban sani ba, kila ko yanayi ne, yana da wahala mutanen mun ana maulidi in ana yaban annabi kaga sun fito suna me, suna liƙi. Amma ni kusantar wasu mutane da na yi a shekarun baya kaɗan da mu'amalantar su da na yi, ni da kaina yadda na saba da me, da liƙi, sai na gamsu kawai in mai yabo yana yaban annabi, duk wannan nauyin da kawai ni ma zan fito in zo in yi. Da ni ma yadda ake jin haka nake ji, sai ka ji nauyi ka fito ga mutane kana me, kana liƙa mutum. To amma da to ai annaba ake wa ko wani ma ya je ya liƙa wa ɗan asharalle, ya liƙa wa DJ, ya liƙa wa su waɗannan masu su ne dai ko duk su ɗan gambara su duk mutum ka je kai wannan liƙi.
Kuma ya yi Ya salam. Ya salam.
Amma wani ya zo ya ce ma fa inna fadala Rasulallahi laisa lahu haddun fa yu'rabu anhu nadiqun bi fami, ba mai darajar annabi kuma kana zaune ka kasa bashi abin da zaka bashi.
Laysa lahu.
A Alhaji, ka fara binciken kanka, ko baka iya ɗauka kai mafar yan 500 biyar ko yan dubu dubu ko baka iya yi ba, ya kamata ka ɗan dunkulo ka zira ma yawwa ka danna ma aljihu ya gamsu cewar wannan abin da ya yi wa annabi ya burge ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kai ba za ka iya yabo ba, amma dai tun da ya bari ka bashi, in kai haka kai ma ka yi koyi da sunna. To kawai dai shawarar kullum da muke faɗe shine mawaƙa su sani, su tsaftace bakinsu, su tsaftace kalmominsu ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Ah, to Allah ya saka da alheri. Masha Allah. Allah ya amin ya rabbal alamin. A'a, Allah muna godiya ƙwarai. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To zancen haka yake, in ana yi to iya abin da aka san za a yi za a yi. To haka fa manzo Allah ya yi masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ciri bargonsa ya shimfiɗa masa lokacin bai shiga musulunci ba. Amma ga wanda an shekara 10 da su a musulunci, 11, 12 kaza, sun shekara ba su samu bargon manzon Allah ba. Kuma shi ma haka ya dinga faɗe, saboda daga baya mutane sun fito sun gane shi, ko ya fito a fusace cewar wane ne za a zo a yi kansa a kashe shi, yana zuwa ya ce a wannan ya musulunta. In ya faɗa manzo Allah ya ce ya musulunta, sai shi kuma ya kalle ka ya ce shekarar ka 8 baka da bargon annabi, 8 amma baka samu ba, 8 baka. To ai a fusace suke zuwa da makamansu, sun yi kansa sai ya ce kai shekarar ka kaza baka da kaza, sai ya ɗaga ma bargon annabi ya ce yanzu na zo, yanzu na musulunta, yanzu aka bani shi.
Kuma samu.
Wato harshe, daraja harshe ta isa ne.
Lallai.
In Allah ya baka hikimar yaban annabi, in baka yi ba annabi ba kai asara, wallahi wallahi tallahi kai asara.
Domin shi kadai za ka yi ba Allah ya maka komai.
Lallai.
Shi kadai za ka yi ba Allah ya baka ladan komai. Haka Hassan ibn Sabit ya ce, hajautu Muhammadan fa ajabta anhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga wasu mutane a gefe sun wa manzan Allah waƙa ta rashin ladabi, ni kuma na miƙe na zara takobi na amsa musu. Wa inda Allahi fi zakal jaza'u, ni na san ina da lada gurin Allah. Domin atahajuhu, za ku yi wa manzan Allah zance marar daɗi, walastu lahu bi kufin, ko ba ku da kamar annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
To wa kuke da shi kamar annabin?
Babu.
Yace fashar rukuma, duk wanda kaga ya saki baki a harkar annabi, to shine mafi sharrin halittar Allah a ban ƙasa a wannan lokaci. Kuma har yanzu duk mutumin da ya sakin baki ga manzo Allah shine mafi sharrin halittar mutane.
Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kuma kai ka mayar da amsa, ya ce to kai ne mafi alherin su fida'u, wanda Allah ya ba da fansarsa da kai. Duk sanda Allah ya ba da dama, to mafi girman abin da mutum zai yana daga ciki ya bi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana isar da saƙo sosai da gaske, sosai da gaske. Duk wanda ya samu dama yayi, in kaga mutum yana sukan mai yabo, to ai da kiki ne.
Lallai kam.
Dan waƙa da ƙiƙai ba sa iya yin ta.
Ƙwarai kuwa.
Ba sa yi. Da ƙiƙi ba zai iya waƙa ba. Mutum ɗaya zama ɗaya haɗa ma baiti 1000 samu abin da yake so. Zai na yawan faɗi kamar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Ai littattafai da yawa kusan 70 da wani abu. Amma littafin da ya fi shahara, ya fi shura, mutane suka san shi suke jin daɗinsa shine me?
Diwani.
Diwani. Saboda me? Tsantsar yaban Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gaya ma ya sifar manzon Allah take. Azajjun wa aqna wajhu daha mudawwarun wa lihiyatu kassun wa sadrun wasa'u.
La ilaha illallah.
An gaya maka ya sifar manzon Allah take. An gaya maka cewar mu fa a ranmu to ba mu ga wani kamar Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba mu da wanda muke so kamar manzon Allah. Mahallin shayar a ciki shine yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matsayinsa ya isa. Mai da muka ce manzon Allah baya waƙa.
Na'am.
Amma akwai zantukan da in yi suna yin kama da me?
Waƙa.
Da waƙar ko? Kamar lokacin yaƙin Hunainu. Lokacin da yaƙin ya rincaɓe aka juya ana guduwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya daga murya ya ce ana nabiyyu la kazibun ana Ibnu Abdul Muttalib. Yace ni ne Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ne ya faɗa da kansa. Yace ni ne Annabi Muhammadu la kazibun. Kuma na faɗa muku zancen nan babu ya sassan zance a cikin sa. Ana Ibnu Abdul Muttalib.
La ilaha illallah.
Ku sani ni faɗan Abdul Muttalib ne. Shi Abdul Muttalib shi ne kakan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma Abdul Muttalib kowa ya san shi a cikin garin Makka da abu uku. An san shi da ƙarfi.
Na'am.
Jarumi ne. Saboda haka ku sani ni ɗan jarumi ne. Kamar ka ce haka annabi ya faɗa.
Eh, sallallahu alaihi wasallam.
Ice ku sani Abdul Muttalib shine shugaban mutanen Makka. Ku sani ni ɗan shugaban mutanen Makka ne. Sannan na uku, ku sani Abdul Muttalib mai tarin arziki ne. To ku sani ni ɗan masu arziki ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine Anabnu Abdul Muttalib, ni ɗan Abdul Muttalib ne in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka manzon Allah ya faɗa. Wata rana ku sai na Hassan ne zo gurin sa yana kaiwa yana komowa. Manzon Allah ya ɗaga shi yana ce masa huziqatun huziqa taraqqa aina baqa. Ba da waƙa yake faɗi ba.
Na'am.
Amma kamar kace yana ɗaga shi yana cewa kaga wannan ɗan wadan yaron nawa, ɗan ƙarami mai kyan gani, yana burge ni, yana sa wa raina farin ciki da nishaɗi. Shine huziqatin huziqa taraqqa aina baqa. Annabi ne yayi ba da sigar me ba.
Waƙa.
Abinda isa saboda Allah ya faɗa mana alqur'ani ko amma allamnahu ne shi'ira wa ma yanbaghi lahu.
Shi'ira. La.
Manzo Allah baya yi ko baya furtata. Amma wani zancen an yi shi kana zuba shi ma'aunin waƙa zai bayar. Ran da aka yi yaƙin gazwatu Handak, yaƙin Gwalalo, an tarar da wani dutse an kasa fasa shi. Sai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Salman al-Farisi sai ya ce bari in je gurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Yana zuwa sai tarar da manzon Allah a kwance a jikin wata bishiya, ya ɗau wani dutse ya ɗora wa kan cikinsa saboda yunwa. Da ya ɗora sai kawai yana ganin manzon Allah sai ya juya zai koma. Sai manzon Allah ya ce zo zo zo, me ya faru? Sai ya ce wallahi ya Rasulullah, yanayin da na ganka a ciki ya tayar min da hankali. Ba dan cewar Kai annabin Allah ne ba a yi maka ƙarya. Yace wallahi Rasulullahi, da kana kira na ka tambaye ni me ce ma zan yi, ba komai, in juya in tafi. Amma in na faɗa ma Allah sai ya ce ga abin da ya kawo ni. To gwanda man faɗa da baki na kafin saƙon ya zo daga can.
Na'am.
Ice wallahi kawai ya Rasulullahi, wani dutse muka tarar mun kasa fasa shi. Manzo Allah ya ce zo mu je. Ya karɓi diga da ko gatarin ko abin saran. Manzo Allah ya dukan farko, ya kabbara, ya na biyu ya kabbara, yana yin na uku dutse ya koma kamar yashi.
La ilaha illallah.
Abinda sahabbai saboda dubu suka taru suka kasa, ga Annabi Muhammadu duka uku ya gama da shi. Shi ma duka ukun da dalili, duka ɗaya za a gama da shi. Dalili ne yasa shi sa annabi ya takabbara. Ba da haka ba kawai manzo Allah in ya daka sau ɗaya to ya isa.
Wane mutum?
Annabi fa aka ce, annabi fa aka ce Alaji, ƙarfin annabi, ƙarfin annabi Alaji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullum ina maimaitawa, ana lissafa masu ƙarfi ana faɗan algo na faɗa. Manzo Allah ya ce wa Ali, taka ka faɗa taka ciro gunki. Yace ya Rasulullah, ayi haƙuri a taka tawa dai. Kalli ƙarfi irin na Sayyidina Ali. Manzo Allah ya ce Ali, in na taka taka wallahi ƙasa za ka yi, ba za ka sake tashi ba har abada.
La ilaha illallah.
In na taka ka haka za ka yi, kawai ƙasa za ka koma wallahi, don duk abin da na taka sai ya dokusa. In na taka ka ƙasa za ka yi Ali, in na taka ka kai ƙar ba za ka sake miƙewa ba. Wannan sai ka ce me wannan ƙarfin ne fa manzo Allah yake gaya masa haka. Sai ka ce to ina shi kuma mai ƙarfin da zai taka ɗin yake? Ai ka san zance ya ƙare.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duka ɗaya zai iya fasa shi, yayi uku. Yace kabbara ɗaya ne muku bishara da buɗe kaza da ya faɗi ƙasashe uku. Yace bishara nake muku da buɗe waɗannan ƙasashen. Wasu malamai suka ce a cikin wannan sai wani ɗan dutse ya fito sai taɓa ɗan yatsan manzon Allah a cikin hakan sai ya fidda jini. To shine sai manzo Allah ya kalli ɗan yatsan nasa sai ya ce masa hal anta illa asbu'in dumiti wa fi sabilillahi maliki. Ce to sai wannan ɗan yatsa, wannan jinin dai da kai na san kayi shi ne ba dan koyi ba sai a saboda Allah. Ko ba dan mun fito harkar yaƙin nan ba wannan dutsen ba zai sare ni ba, zai ji mun ciwo haka ba. Kana juya sai baka waƙa. Alanta illa asbu'in dumiti wa fi sabilillahi malakiti. Shikenan, ba dai waƙa yi ba. Abin da yasa nake ta maimaita ba waƙa yi ba saboda waccan me aya ba da sigar waƙa manzon Allah ya faɗa ba. Wata rana manzon Allah ana wannan aikin sai ya kalli muhajiruna da ansara ana ta rami, ana ta haƙa, ana tsara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzon Allah ya kalle su sai ya ce Allahumma arhamul ansar wal muhajirina. Allah ga ansaru nan ga muhajirai nan, Allah kai musu rahama. Ajizin baitin ya kwanta. A sigar baiti manzon Allah ya faɗa. Ya ce Allah ga sunan kai musu rahama dan sun ba da damar su kuma ka sanya kiyama ta zama wani abu dai kamar haka shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To mahallin shaida a nan shine duk sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna ko mafi yawancin zamansa idan la Aisha illa aishul akhirah, tayyib, la Aisha illa aishul akhirah, Allahumma farhamu, Allahumma arhamul ansar wal muhajira. Yace musu la Aisha illa aishul akhirah, ganin tsanan aiki ya ce ku sani babu rayuwa kowace iri sai rayuwar lahira. Allah ka ji kan mutanen Madina da mutanen Makka. La Aisha illa aishul akhirah shine babu wata rayuwa sai rayuwar lahira. Allahumma arhamul ansar wal muhajira. Allah ka ji kan ansaru, ka ji kan mutanen Madina da mutanen Makka.
Amin.
Manzo Allah ya musu addu'a. To mahallin shahid shine mafi rinjayen zaman manzo Allah duk sanda ya zauna, mafi rinjaye in ya zauna in dai Hassani yana gurin to zai zara baitukan yaban manzon Allah. To kuma ni abin da nake faɗi kullum ga waɗanda suke sukan yaban annabi, abin da nake cewa shine wato duk wanda ya soki an yaba annabi kamata ya ce abin da kuka ce a guri kaza ba daidai ba ne, annabi bai je gun ba.
Na'am.
Ko?
Ƙwarai.
Ai ƙila laifi kake nema, kuma laifin guda ɗaya ne, mu ma muna faɗi. Duk mai yaban da iwa a faɗi abu guda uku a lamarin manzon Allah to ya yi su la'adabi kuma yana buƙatar ladabi, ko a yi ladabi ko a hukunta shi in ya faɗa abu uku, duk mai yabo.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na farko, ya faɗi kalmar da take mai harshen damo ga annabi, kuma wacce take nufin mai kyau da mara kyau.
Sallallahu alaihi
Wannan dan mawaƙi haramun ne na zauta manzo Allah, domin kan ma ka faɗa tunanin wani ya tafi wani guri. A'a, ɗauki ɗoɗar mai kyau, annabin annabin ne kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan na biyu, duk mutumin da zai yabi manzon Allah dole ne ya kauce faɗar wata girma wacce take da alaƙa da wani abu na daban wanda bai kama, kamar yadda na faɗa ko mutum ice zaki ko damusa ko toron giwa, ina sabta irin wannan ga shugaba haramun ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
An gane? Shi ne muka ba da misali ɗazu da wannan magana ta wannan zakin ko. Sannan na uku, ban ba wani mutumi da mu a matafiyanmu muka gamsu zai ce wa annaba Allah.
Ƙwarai.
Duk wanda ba ukun nan ne ba, duk abin da ka faɗa ka faɗa. Wansub ila zati ma shi ta me min sharafin, wansub ila qadri ma shi ta me min izami. Duk abin da kake so faɗa wa annabi na daraja ya kai ya wuce. Kamar sai ka ce to yanzu wanda yake suka, sai ka ce to wanne dalili ya riƙa? Eh, sai ya faɗa ba. Domin da ni da kai mun san Allah ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim. Kuma duk abin da wani zai yabi manzo Allah da shi a ƙarƙashin wa innaka la'ala khuluqin azim ne.
Lallai.
Ya fi kowa kyawun ɗabi'a, ya fi kowa kyawun hali, ya fi kowa kyawun mu'amala, ya fi kowa kyawun kallo, ya fi kowa kyawun zama, ya fi kowa daɗin mu'amala, ya fi kowa daɗin zance, kuma shine wanda ake faɗe ake jin daɗi, kake faɗa kake jin daɗi. Wa ake wannan ba manzo Allah ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ake yi wannan ake. Mahallin shaida a cikin shine kila saboda yanayi na lokaci ko?
Na'am.
Lalle mu sani cewar yaban shugaba sallallahu alaihi wasallama abu ne da yake da matuƙar daraja da muhimmanci, kuma duk wanda Allah ya bawa dama ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mawaƙa ne yaban annabi ga su nan ko ta ina.
Lallai.
Kuma mun gode Allah.
Alhamdulillah.
Ƙasar Hausa dai, ƙasar Hausa wani bai isa ya ci ta da yaƙi akan annabi ba.
Ƙwarai.
Bai isa ba wallahi. A yaba annabi ka shekara 1000 kana suka, kana gama wani zai ɗau sabuwa wallahi. Kafin ka gama wani zai ɗauka. Ba iya to gashi ma an wuce, gashi an shigo gidan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A yaba annabi, a yabi gidan annabi hankali kwanci. Wanda da fa tsoro ake.
Ƙwarai.
Kana so ka faɗi gidan annabi kana me? Tsoro, shakka saboda kaza. Duk yanzu an wuce wannan alaji. An wuce wannan annabin dai, annabin da yan uwa sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya amsa mana, Allah ya biya mana bukatun, Allah ya yi mana damuwoyin.
Amin. Amin. Amin.
To da haka za mu yi hutu yau insha Allah da makarantar magariba da kuma makarantar juma'a.
Na'am.
Sai Allah ya kai mu yadda aka saba bayan sallah da kwana 10 ko?
Na'am.
Mu ma mu ta irin makarantun dare bayan sallah da kwana 10, ko kuma dai da abin da hali kawai kan mu ce 10 ko? Eh, amma dai in Allah yadda mun yi hutu yau, sai kuma bayan sallah idan Allah maɗaukacin sarki ya kai mu da rai da lafiya za mu dawo, za a ɗora kuma a inda muka tsaya. Muna roƙo zaman karatukan duk da muka yi, inda muka yi daidai Allah ka ba mu lada.
Amin.
Wanda muka yi kuskure muna roƙo Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ya ƙara mana kusanci da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah na hakika saboda alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah wannan makaranta Allah ya ƙara mata albarka.
Amin.
Wannan makaranta Allah ya ƙara mana albarka.
Amin.
Allah wanda duk suka zo wannan guri kowa da bukatunsa Allah ya biya mana.
Amin.
Kowa da damuwoyinsa Allah ya yaye mana.
Amin.
Wanda ba za mu iya ba Allah ya iya mana.
Amin.
Wannan ƙasa ta mu Allah ya ƙara mata albarka.
Amin.
Allah ya ba mu shugabanni na gari a cikin ta saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah shugabannin da suke wahalar da al'umma Allah ka yi awon gaba da su.
Amin.
Saboda alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka san halin da Najeriya take ciki, ka san halin da 'yan Najeriya suke ciki. Allah mun kawo kukan mu gare ka.
Amin.
Allah ka yi mana maganin azzalumai cikin ta saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin.
Sallu ala nabiyil karimi.
Sallallahu.
Allahumma salli ala sayyidina. Qul huwallahu qafa uku.
Bismillah.
Ya rabbi bil mustafa
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما
ما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.